أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu cikin wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje wani ɗan tsokaci nake tattare da shi a yanzu. Za ku ga ban sanar ba, ba komai ne yasa ban sanar ba sai dan rashin kaiwa mutuƙa gurin mahimmancin wanda zan yi magana a kansa, da kuma rashin kaiwa na shi abin da ya faɗi bai kai sai na zo na sanar cewa zan yi karatu ba. Shi sa ko ka ga ba tare da sanarwa ba na zo. Akwai wani jahili ne, jahili ne, ba shakka jahili ne, kuma ba shakka da alamun jahilcin nasa yana ɗan haɗe da hauka. Tabbas ga danna tsatse mai hankali in ya tsaya ya kalle shi ya ga yadda yake bayani, to ya san wannan ba lafiya ba. Sa'annan ya buɗe baki ya yi magana, ka ji irin abebaɗan da yake faɗi, to za ka san wannan ta taga ya shigo. So da yawa wa'insu sukan ji ba daɗi muna cewa da wa'insu da suke yi musu kallon malama jahilai, suna ganin ba daɗi. Wa'insu kaga sun kira ta ƙasa suna roƙon arziki, sun yadda abin da aka ce wane ya yi ba daidai ba ne, gaskiya ne, sun aminta, amma kalmar jahilcin ta yi nauyi. Wallahi da yawa sukan kira ni ta ƙasa, 'yan ɗariƙan ne. Wani ma ya ce shi yana ba da shawara a ce kuskure mana, saboda yana ganin in aka ce wa wani jahili yadda yake matsayin malami, shi a wajensa bai kamata ba. Suna da yawa, ba zan iya ƙididdige adadinsu ba, masu kira na ta ƙasa 'yan ɗariƙar. To amma har kullum abin da nake so su gane shi ne, addini ne a gaba da kowa, addini ne a gaba da komai. Idan yanzu mun karɓi shawararka, wane da yi jahilci ba mu ce masa jahili ba, mun ce ya yi kuskure. To da Allah menene sunna ta kuskure, ko in ce ma al'ada ta kuskure? Shine a gyara. To wanan nan koda ya ji an gyara masa ba zai taɓa gyarawa ba. Idan mun ɗauki shawarar a ɗauke shi a yayi kuskure, ba zai taɓa gyarawa ba, saboda shi yanda yake lissafawa a tunaninsa in ya zo ya ce ya yi kuskure ya ƙasƙanta, a tunaninsa in ya zo ya ce ya sauka da kan waccan fahimta ta jiya ya gaza a ilimi, shi a tunaninsa kenan. To da Allah da mu bashi ya ci gaba da fitowa yana ɓata mana addini, da Allah da in ya zo yi jahilcin mu ce masa jahili, a gobe in zai faɗi ya auna addinin mu ya tsira, da Allah ku zaɓan mana guda ɗaya. Na tabbata duk mai hankali zai zaɓi gwara a ce masa jahilin, tunda ai suna ji. In an ce musu jahilan yana damunsu, suna ji ai.
In suka faɗa abu yau muka ce jahilci ne, a gobe ai ba sa maimaita shi, ai gaba suke ƙara yi. To kaga ko ta nan addininmu ya fa'idantu. Shi yasa addini ne gaba da komai, kuma addini ne gaba da kowa. Shi yasa zan danna wannan jahilin. Na farko, ka gaya mana abin da mu ba mu muka gaya kanmu ba. Ka ɗauko maganarmu, baka fahimce ta ba, ka jahilce ta. Sa'annan ka ɗauko wani abu ka manna mana, ka ce haka muka ce. Da wannan jahilcin ka nuna ƙarara. Kuma sai kake zargin mu akan abin da Shehu Ibrahim, wanda shi kuke bi, shi ma yana kan wannan abin, sai kake zargin mu akai. Wannan yana nuna cewa hatta a gidanka ma kai jahili ne. Ballantana ma gidanmu, min babi aula in ka jahilci gidanka, min babi aula ka jahilci gidan namu ai. Dan baka san Shehu Ibrahim shi yake faɗin wannan abun ba kafin ka zo kanmu. In sa muku kuji. Wannan jahilin nace yana da ɗan alamar taɓin hankali tattare da shi, ba jahilcin kaɗai yake da shi ba, akwai alamar ɗan taɓin hankali. Dan na ji yana fitowa yana cewa wai Sheikh Kabiru Gombe wai yayi ridda, wai da haka wai malama su fito. Wato yanda kai kake kallon kanka mahaukaci, kai a zatanka kowa ma mahaukaci ne ko? Yanda kake kallon ka a matsayin jahili, kai a zatanka kowa ma jahili ne ko? To in ba haka ba, ya za ka yi tasawurin jahilci ka faɗa abu kuma ka ce wai malama wai su fito su goya ma baya a haukan? Ai ba mai goyon bayan ka sai mahaukaci, sai jahili wanda bai san abin da yake ba. Tsaya da ya dan sa shi kuji. Allah ya sa mu dace. Wallahi ku yi haƙuri, waɗanda suke 'yan ɗariƙu, ku ringa musu nasiya ta ƙasa. Eh, ku ringa musu nasiya ta ƙasa. In za su faɗi su ringa aunawa. Eh, in za su faɗi su ringa aunawa. Mutuƙar ba su auna ba suka fito da shi, to za mu auna musu da kwanan da ya kamata mu auna musu. Tsaya in sa muku shi ku gan shi.
Ba inda Allah ya ce ai tafsirin Qur'ani a
Tsaya in ɗan sa muku shi, ku yi haƙuri da Allah. Za in sa muku shi ku gani.
Cikin watan Ramadana. Balle in an ɗauka an saka a ba inda Allah ya ce ai tafsirin Qur'ani a cikin watan Ramadana. Balle in an ɗauka an saka a TV a ce ga ladan da mutum zai samu. Kai ma din yanzu bidi'a kake yi a ka'idar ku ta Ahlus Sunna, a ka'idar ku ta salafawa, ku ƴan wuta ne. Duk basalafe idan ya yi tafsiri a watan Ramadana, shi dan wuta ne, in ji ku da bakin ku. Dan kuka ce kullu nan shamila ce, kuka ce kullu bidi'a ce, kullu muka ce ba shamila ba, suka ce a'a, shamila ce kuka ce. To saboda haka kullu ta zo kanku. Eh, ai daɗi na da gobe saurin zuwa, ka gane ko? To kullu ta zo kanku. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, to kullukum finnar. Dukkaninku, duk wani mai tafsiri a watan Ramadana ba salafe, dan izala, dan wuta ne da harshen su. Annabi bai taba yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, tabi'i tabi'ina ba su yi ba. Ku kun fi sahabbai son manzon Allah ne? Ba haka suka gaya mana a maulidi ba? Kun kai ƴaƴan manzon Allah ne? Kun kai matan manzon Allah son tafsiri? Kun kai na Fadima son tafsiri? Kun kai sahabban manzon Allah son tafsiri? Kun kai tabi'ina son tafsiri? Kun kai tabi'i tabi'ina son tafsiri? Duk ba su yi ba. Kabo da kabo. La ilaha illallah. Mu ƴan mun yi maulidi ƴan wuta ne, kuma ƴan wuta ne. Kabo da kabo. Bari kara muku har a kawaidi, babu a Izziya, babu a Risala, babu a Ashmawi, babu a Lawali, babu a Ahi, duk babu su. Ba haka Buruntu ya gaya mana ba, Buruntu ba tafsiri a cikin kawaidi Ahadari. Ya su ji mai kyau. Biɗa ce kuke yi.
To, za mu koma dalla-dalla, sai mu ɗan bi mu biya ma karatu, tunda kai dai jahili ne. Kai kana kallon wannan kasancewa ba kansa ɗaya ba, sai haka yake na taka. Wallahi kai kana kallon su, wallahi ka san ba ɗaya a yake ba, sai haka yake yana ta haka, yana yanda ka san zai kai bugu. Irin wayannan mahaukatan in ka zauna da su, wallahi za su iya kawo ma naushi. Irin wannan mahaukatan, wallahi ka gan shi nan kamar yayi tsalle fa, aka yake, sai aka yake yana ta aka, yana ta aka. Wato kai har so kake sai mun ji zo ma mun ce ma mahaukaci, kai baka san mahaukaci ba ne kai ko. Allah, irin wannan in ka zauna da su za su iya kawo ma duka. Wallahi sai aka yake yana taka, yana taka. Allah ka ba da lafiya. To za mu koma kan zancen ka ɗaya bayan ɗaya. Za mu fara.
Ba inda Allah ya ce ai tafsirin Qur'ani a cikin watan Ramadan. Balle in an ɗauka an saka a TV a ce ga ladan da mutum zai samu. Kai ma din yanzu bidi'a kake yi a ka'idar ku ta Ahlus Sunna, a ka'idar ku ta salafawa, ku ƴan wuta ne. Duk ba salafe idan yayi tafsiri a
Tsaya to, kafin ka zo nan, kafin ka kai mu cikin wutan, tsaya a nan. Wato kace ba inda aka ce a yi tafsiri a watan Ramadana, ɗaya kenan ka fara yi. Sai ka ƙara cewa babu inda aka ce a ringa sassawa a gidan rediyo, biyu kenan. Sannan kuma sai ka ce a ƙa'idanmu. A to gaskiya nan ka jahilci ƙa'idanmu, ka jahilci ƙa'idanmu kwata-kwata. Jahili ne kai, baka san ƙa'idar tamu ba, baka san ƙa'idar tamu ba kwata-kwata. Wato idan na fahimce ka a ma'anar dalalan maganarsa, wato ya yadda an ce a yi tafsirin in ka fahimta, amma a watan Ramadana ne bai yadda ba. Don za ka ga sukan yi taƙiyidin maganar tafsirin da watan Ramadana. To dukkanin wanda ya san dalalatul alfaz, an gane, ya san mafuhum na zance, in kana cewa a yi tafsiri a watan Ramadana, to duk mai hankali wanda ke fahimtar magana, mai ƙwaƙwalwa kubutacciya, to zai fahimto daga cikin maganarka kana tabbatar da tafsirin a lokacin da kake wannan maganar, amma kana kora tafsirin a watan Ramadana ne. Duk mai hankali aka zai fahimta. In kuma ba haka ba ne, to sai ku ce kawai yin tafsiri ba kyau, bid'a ne. Kar ku ce a watan Ramadana, sai ku ce bid'a ne yin tafsiri a watan Ramadana. Haka kuke cewa. Da sai ku ce kawai yin tafsirin bid'a ne. To amma ga duk mai hankali yana fahimtar cewa to kun yadda yin tafsirin ba bid'a ba ne, amma yin sa a watan Ramadana ne bid'a, shi yasa kuke ƙara da wannan watan. To wannan jahilci ne da kuma rashin fahimtar mafhum ma na ma bid'ar. Kuma kace a fahimtar mu ƙarya mu kake mana. Na farko da kake cewa tafsiri a watan Ramadana, shin mu mun ce a watan Ramadana kawai ake tafsiri? Farko ma kenan da kake taƙayyidinsa da wannan watan ma, waye ya saka? Da kamar ma cewa kai a'a kun fi a watan Ramadana, to sai mu zo sai mu gaya ma dalilin da ya sa muka fi a watan Ramadana. Amma sai kake yin taƙayyidin tafsirin ga watan Ramadana kaɗai, wanda kuma mu ƙarya kake mana. Duk wanda yake bibiyar Ahlus Sunna ya san ba a watan Ramadana kaɗai suke tafsiri ba. Duk wanda yake bibiyan malamanmu, na baka misali, nan gadan kai in ka je ana tafsiri duk sati, ba watan Ramadana ba ne. Kaga ai ba a watan Ramadanan ai muke yi ba kaɗai. Haka in ka bibiya sauran malama duk zaka ga gurare, wani malamin in ya ga dama ya sa ranar Litinin shine ranar tafsirinsa, Wani in ya ga dama ya sa ranar Lahadi shine ranar tafsirinsa. Wani in ya ga dama ya sa ranar Juma'a shine ranar tafsirinsa. Duk sati kuma ake yi. To amma zuwa ka yi taƙiyidinsa ga watan Ramadana kaɗai, to duk mai hankali ya san ƙarya kake yi. Ba a watan Ramadana kaɗai muke tafsiri ba kwata-kwata. Duk kuma mai hankali wanda ke bibiya ya sani. To kuma a zancen ka na fahimci abin da ke damun ka watan Ramadanan kai shi yake damun ka, watan Ramadanan shi yake damun ka kai. Dan me za a ce sai a shi ne? To ai mu ba a shi muke yin tafsirin ba kaɗai, ballantana ka ce mun ƙayyade shi. Da mun ce a watan ne kaɗai ake tafsiri, banda wannan watan Ramadanan babu wani lokaci da ake yin tafsiri, to sai ka zarge mu, sai ka ce mun yi takhasisin wannan lokacin kaɗai. Kenan akwai wani abu na aƙida, na wata manufa, na wata fahimta da muke da shi a watan kaɗai kenan. Waye ƙayyade shi? To amma mu ba mu ƙayyade a watan ba, muna yi a wa'yansu watannin, duk sati ma mukan yi. Da dai ka ce ku 'yan ɗariƙa, kuma haka ne, ku 'yan ɗariƙa ku ne kuke yi a watan Ramadana kaɗai, sauran watanni ba tafsirin Alƙur'ani kuke ba. Kaga aikin ku ne. Amma saboda wawanci da rashin tsoron Allah sai kake jiyo mana da shi kanmu. Tabbas 'yan ɗariƙa ba a san ku da tafsirin Alƙur'ani ba sai a watan Ramadana. In ka je a Kano a gidan sarki sai shekara ake yi, to kaga inda suke yi kenan. Haka in ka je gurare, haka in ka je wannan tafsirin na nan, wani malamin ɗariƙa na nan Goron Dutse, shi ma sai a watan Ramadana kaɗai yake yi. To shi yasa wato ku yanda kuke kallon ku ba ku da hankali, haka kuke ɗaukan kowa ma mahaukaci ne. Ku ne kuka keɓance watan kaɗai kuke yin tafsiri, amma dukkan wanda ke bibiyan malaman sunna ya san ba a watan Ramadana kaɗai suke tafsiri ba. Akwai malamin da duk sati sai ya yi. Na baka misali kamar Dr. Sani, duk sati ranar Juma'a a Gadon Kaya, wanda wannan tafsirin tun Malam Jafar yana raye yake yin sa duk sati, ba a watan ba kaɗai. Akwai na Beirut, shi ma yanzu na san akwai malamin da yake ci gaba da wannan tafsirin duk sati ake, ba a watan ai Ramadana ba. Ku ɗin 'yan ɗariƙu ku ne ba kwa yin tafsirin Alƙur'anin sai a Ramadana kaɗai. To kaga aikin ku ne wai, wato saboda hauka sai kake jiyo da shi kanmu. To sannan kuma mu koma mu a fahimtar mu, kuma yanda duk mai hankali mai karatu ya san daidai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai abubuwan da kawai sawa yayi a yi, amma bai yi bayanin yaushe za a yi su ba. Wannan kuma in kai ba jahili bane, yana ga hannun wanda zai yi. Wani lokaci ne kake da damar yi? Matuƙar shari'a ba ta yi taƙayyidin abu ba, to kai kakka ƙayyade. Ta bashi mutlaq, kai ma bashi. Ta bashi am, kakkai takhsisin sa. Shi dai abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni koda da aya ɗaya ne. Haka ya ce, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Shi kira yake, yaushe za ka yi kiran? Lokacin da kake ganin kana free. Shari'a bata ce sai a lokaci kaza ba. Yanzu nan in na ce to ni nan duk sati ranar Lahadi zan yi, shine nake da dama in yi tafsiri. Ai tafsirin isar da saƙon Allah ne. Shi manzo Allah bai ce sai a lokaci kaza za ka yi ba. Wato mafuhumin ma bid'ar jahilai ba kwa gane ta, kuma wai kace wai a fahimtar mu, wai a fahimtar mu mu. Kaga kai mana ƙarya, ka jahilci abin da muka faɗi, kuma ka ƙirƙiro abin da ku kuke aikatawa, kuma ka manna mana ka ce mu namu ne. Don haka in shari'a ta yi itilaƙin abu, kowa yana da right ya yi yanda ya so. Yanzu shikenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a isar da saƙon Allah.
Yana ga su ɗaliban, aya nawa za su iya ɗauka? Yana ga su ɗaliban. A wane lokaci ne kai kake da damar koyarwa? Yana ga kai malamin. Matuƙar dai shari'a ta ce ka yi. Ku inda muka samu matsala da ku shine, na farko, wani wata da kuka yi taksisinsa, wanda kuka yi ƙarya kuka ce a shi aka haifi manzan Allah, wanda kuma babu nassi sarihi, nassi qat'i, wanda ya zo ya ce a watan Rabi'a Awwal aka haifi manzan Allah, babu wannan nassin. Shi ne ka ce wa'yansu malama sun ce kaza, to wa'yansu ma sun ce kaza. Wato hatta gurbin gurin da za a yi ibadan ma babu yaƙini, zato ne kawai, rajaman bilghaibi ne. Abu na farko kenan. Sannan kuma sai kuka ƙara zuwa kuka ba shi wani lada gwaggwaɓa, wanda irin wannan lada baya tabbata sai ta hanyar nassi. Kuka ce ai wannan maulidin san manzan Allah ne, san manzan Allah ne. Waye ce maulidi san manzan Allah ne? Kaga muna da buƙatar mu ji waye ya faɗi. Ku ne kuka faɗi, ba Allah ba, ba manzan Allah ba, ku kuka faɗi. Kuka ba shi wani matsayi na imani, dan duk maƙiyin manzan Allah ba mumini ba ne, kafiri ne. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Haka manzan Allah ya ce. Dole ne kai imani da manzan Allah, imani kuma shine sansa. Waye ce maulidi san manzan Allah ne? Duk duniya babu. Manzan Allah bai faɗi ba, kuma Allah bai faɗi ba. To kaga kuka keɓance wani abu wanda ba a sa ku ba, kuka yi kuma kuka ɗau wani matsayi kuka bashi. To amma isar da saƙon Allah fa, manzan Allah ya yi umarni a isar. Yaushe za a isar? Manzan Allah bai ce ba. Wane lokaci ne? Manzan Allah bai ce ba. Wace rana ne? Manzan Allah bai ce ba. A wane waje za a isar? Manzan Allah bai ce ba. Ya sakan maka abu a hannu, amma dai ya ce ka isar da saƙonsa. Balligu anni walau aya. To shi yasa mu kaga muna yi wannan, isar da saƙon Allah ake yi. Shi yasa mu da kace a ƙa'idar mu ƙarya kake mana, ƙarya mu kake mana, baka fahimci ƙa'idar mu ba. Sannan sai kace ai sa shi da ake yi a gidan rediyo, abu na biyu kenan, sa shi da ake a gidan rediyo, wai kace wai wannan ma bid'a ne. Kaji jahili, wato kai kwata-kwata ba baka ma san ma menene ma bid'a ba. Oke, gidan rediyo yanzu shine bid'a ko? Gidan rediyo ne bid'a, jin rediyo bid'a ne kenan ko? To kaga irin waɗannan al'amura na addini su ne ake magana a kai cewa yin su bid'a ne, amma gidan rediyo shine bid'a. Haka na ji Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ya shirye shi kafin ya koma zuwa ga Allah, ni yana wai cin tuwo ma bid'a ne. To dole mu ringa samun wahala da ku wallahi. Kaji Shehi Ɗahiru Bauchi yana cin tuwo ma bid'a ne, manzo Allah bai ci bid'a. To kaga kwata kwata ba su ma san inda ma aka dosa ba kenan. In dai har shehu zai ce haka, to kai ba mamaki in kai ka faɗa haka ai. In dai har shehu zai ce cin tuwo bid'a ne, to kai ma dan ka ce gidan rediyo bid'a ne babu laifi. Ai daman barewa ba za ta gudu ba ɗanta yayi rarrafe. Inna tuyura ala ashkaliha taqa'u kenan. To waye ce ma gidan rediyo mu a fahimtar mu bid'a ne wacce muke magana? Kaga baka san abin ma da muke ma nufi ba kwata kwata, kace a fahimtar mu. Shi yasa yana da kyau na komar da kai in karantar da kai menene ma bid'a, tunda kana cewa a fahimtar mu. A fahimtar mu kake cewa, yana da kyau zan karantar da kai menene bid'ar. Yau idan muka sa wannan fahimtar tamu, to sai ka zo ka nuna mana wani abu ka ce shi gashi muna yi bid'an ne. Allah ya sa mu dace, ku tsaya ya yi wannan sai mu je.
Ba inda Allah ya ce ai tafsirin Qur'ani a cikin watan Ramadan. Balle in an ɗauka an saka a TV a ce ga ladan da mutum zai samu.
Kai ma din yanzu bidi'a kake.
Wai ku 'yan ɗariƙa, in ba ƙarya kuke ba dan Allah, in ba ƙarya kuke ba dan Allah, ku ba za ku ji daɗi ba. In zan saurare ka su 10 sai na ji wani jahilci ko wani wauta da kai. Kaga har na yi bayani na wuce. Ashe wai ya ce ma mun ce wai ga ladan da za a samu wai in aka yi tafsiri a gidan rediyo. Da Allah yanzu waye ya faɗi wannan maganar? Ka ce kuma yin tafsiri a watan Ramadana, daman mu a watan Ramadana kaɗai mu ai muke yin tafsiri. Ku ne masu tafsiri a watan Ramadana a gidan sarki, a Goron Dutse, a wani duk akwai guraren da kai ka sani in ba Ramadana ba ba sa tafsiri, amma ba mu ba. Duk sauraro ɗaya sai ka ji wauta da jahilci cikin magana. Wai ashe ma ya ce mun ce ai ga ladan da za a samu. Da Allah wa ya faɗi? In ka yi tafsiri a gidan rediyo kenan akwai ladan da za ka samu. In kuma ba a gidan rediyo kai ba akwai ladansa daban. Wa ya faɗi? A wani addini, wani malamin, a wani littafi? Shi yasa fa nace wannan fa ba cikakken hankali ne da shi ba, wallahi haka na fahimce shi. Dan zaka ga yana ta haka kamar yayi bugu, kuma a maganarsa ma sai kaga alama hauka. Tsaya mu ji.
Balli in an ɗauka an saka a TV a ce ga ladan da mutum zai samu. Kai ma din yanzu bidi'a kake yi. A ka'idar ku ta Ahlus Sunna, a ka'idar ku ta salafawa, ku ƴan wuta ne.
To kaga nan ma wani jahilcin kai, wani jahilcin ka ƙara kwaɓawa, kuma kai mana sharri, mu ƙarya kake mana wallahi. Jahili ne kai game da abin da muka faɗi. Kace a ƙa'idar mu mu ƴan wuta ne. Na farko baka ma fahimci ma ƙa'idar tamu ɗin ba. Jahili ne kai ƙinni a ƙa'idar tamu. Sannan kayi bayanin abin da mu ba haka muke ba. Mu ba inda muka ce a watan Ramadana kaɗai ake tafsiri, ku ne kaɗai kuke yi a watan Ramadana, farko ma kenan. Sannan ka ce mun ce ai in an yi a gidan rediyo ga ladan da za a samu, kaga ƙarya mu kake mana. Sannan abu na uku, kace a ƙa'idan mu mu ɗin ƴan wuta ne. Kaga wannan jahilci ne da wauta da rashin sanin ma abin ma da muke faɗi. Dole ne ku ringa wahal da mu, muna magana da jahilai waɗanda ba su san inda ilimi ma ya dosa ba. Mu a ka'idan mu yanzu shikenan dan ka aikata bid'a kawai sai mu ce ma dan wuta. Kai baka ma san ma ka'idar tamu din ba. Mu kaddara tasliman jadaliyan, a ka'idar tamu din ne muna tafsiri a watan Ramadana kadai. A ka'idar tamun ne mun ce in an yi a gidan rediyo za a samu lada kaza, na sallama ma tasliman jadaliyan. Wai a ka'idar tamu kuma ka ce mu 'yan wuta ne. Daman mu a ka'idan mu in mutum yayi bid'a sai mu kalle shi mu ce masa dan wuta ne. Ka ji wawanci da jahilci da rashin fahimta. Haka ka'idar tamu take? Mu ba haka ce mu ka'idan mu batu. Ko da a ce mun ce yin tafsiri a watan Ramadana bid'a ne, ko da mun ce idan an sa a gidan rediyo ga ladan da za a samu mun yi bid'a, to a ka'idan mu ba ma kallon ka dan kayi mu ce ma dan wuta. Amma da yake tantirin jahili ne kai, kace wai a ka'idan tamu din ma mu ƴan wuta ne. Kaga yanzu ka sa mu a wuta wanda babu wuta a hannunka, babu aljanna a hannunka. Haka mu ma babu a hannunmu. Ko mutum ya aikata bid'a, don mu koyar da kai tun daga yanzu, ko mutum ya aikata bid'a ba ma kallonsa mu ce masa ɗan wuta, ba ma kallonsa mu ce masa ɗan wuta. Mu ba ka'idan mu ba ne, jahilcin ka ne kawai. Saboda za ta iya yiwuwa bid'an nan yana yi ne bisa rashin sani, za ta iya yiwuwa. Akwai shuruɗut tabdi', sharaɗi na badda a mutum. Akwai shurut, sai an samu tahaqququ shurut, sharuɗa sun cika na ya zama ɗan bid'ar. Sai an samu sharuɗa sun cika, sai an samu intifa'ul mawani', duk wani abu da zai hana a ce masa ɗan bid'a sai ya koru.
To bayan ma an zo an tabbatar da ɗan bid'a ne, to ba haƙƙi ba ne a ce kuma ɗan wuta ne, ba a hannun mu a yake ba. Wannan wauta kai da jahilci. Ko da muƙaddara ya tabbata ɗin yayi bid'ar, ya zama ɗan bid'ar, to ka ce kuma ɗan wuta ne, wannan ba a hannunka yake ba, kuma ba ƙa'idan mu ba ne. Saboda wannan mai shi yana ƙarƙashin mashi'ar Allah ne. In sha Allahu azabahu wa in sha'a ghafara lahu. Shi yasa wannan jahilcin ka ne, ba ka'idan mu ba. Ka ji wai a ka'ida tamu mu ƴan wuta ne. Shi yasa ni wallahi ba ne ma kallon cikakken hankali, wallahi mahaukaci nake kallon ka. Amma abin da yasa na zo ina bayani, kila wa'ansu suna daga can sa iya ɗaukar ka mai hankali, sa iya ɗaukar ka malami, eh, sa iya ɗauka. Shi yasa yana da kyau a zo a yi musu bayani. Wauta kai da jahilci, mu ƙarya mu kake mana, wannan wautar ka kai da jahilcin ka kai. Mu a ka'idar mu, ko mutum ya aikata bid'ar bayan an yi masa iqamatul hujja, ya tabbata ɗan bid'ar, to mu ce ɗan wuta ne sai ya shiga wuta, ba haƙƙin mu ba ne, baya hannun mu. Baka fahimci mu ka'idan mu ba, ka jahilce ta, kuma ka ƙirƙiro abin da ba mu ce ba ka manna mana. Ka ce mun ce in an yi a gidan rediyo lada kaza za a samu, wa ya faɗi? Sannan ka ce tafsiri a watan Ramadana, daman a watan Ramadana kaɗai muke tafsiri mu? Ku ne kuke yi a watan Ramadana kaɗai. Kaga wannan cikakkiyar wauta ce wallahi a cikin wannan abin. Kuma a haka wai mai hankali ne kai, ga ka da kaya yana ka san mutum. Gaskiya ne, gaskiya ne. Inna minar rijali bahimatan fi suratin rajul sami'il mubsiri fatinun bi kulli musibatin fi malihi wa idza usiba bi dinihi lam yash'uri. Tabbas daga cikin mutane akwai dabbobi cikin sura ta mutum mai ji mai gani. A harkar duniya, cikin dukiyarsa, yana da kaifin ƙwaƙwalwa, ba za ka iya cutarsa ba, amma a addini sai a cuce shi ma bai ma sani ba. To irin wannan ne, gashi kamar mutum amma yana magana sai ka ji wauta ne da jahilci a ciki. To mu ƙarya mu kake mana, mu ba ka'idan mu bace. Ƙarya kake mana, mu ba ka'idan mu ba ne. Kaga yanzu ya ce mu ƴan wuta ne, mu kuma ba mu ce wa wani ɗan wuta ba, amma kai yanzu ka ce mana ƴan wuta. Amma jahilci ne ya kai ka aika faɗi, mun yafe ma, ku bar shi ai ya ci gaba da yi.
Duk basalafe idan ya yi tafsiri a watan Ramadana shi dan wuta ne, in ji ku da bakin ku. Dan kuka Qur'ani a cikin watan Ramadana. Balli in an ɗauka an saka a TV a ce ga ladan da mutum zai samu. Kai ma din yanzu bidiya kake yi a ka'idar ku ta Ahlus Sunna, a ka'idar ku ta salafawa, ku ƴan wuta ne. Duk basalafe idan ya yi tafsiri a watan Ramadana shi dan wuta ne, in ji ku da bakin ku. Dan kuka ce kullun nan shamila ce, kuka ce kullu bidiya ce, kullu muka ce ba shamila ba, suka ce a'a shamila ce kuka ce. To saboda haka kullu ta zo kanku.
To kaga wannan ya nuna ma wato kai tantirin jahili ne. Eh, wato ku kuna cewa ba shamila ba ce, mu muna cewa shamila ce. Daman Shehu Ibrahim ɗan izala ne, kai baka san yana daga cikin wanda suka ce kullu kulliya ba ce. Kullu ɗin nan am ne, amma cire kai. Allah ya sa mu dace. To wallahi kaga irin wayannan jahilan fa, wai su ne wai malama wai a dariƙa. Dan Allah, su ne malama? Irin wayannan tantiran jahilan su ne malama fa? Shi bai san shehunsa ya faɗi ba. Irin bayanin da Shehu Ibrahim ya yi, ko ƴan izala ba sa yin sama. A dai wannan kullu ɗin nan wai har da keɓan, wato yanzu ka cire Shehu Ibrahim daga cikin ku, ka jefo shi a cikin mu kenan a bisa jahilcinka. Nan kwaman cikin littafin da adina ilmin fi tariqa ya kamata a ce ya karanta. Ya salam, wallahi wannan ɗina zai ɗauki, za ta mutu. Shi yasa dai Shehu Ibrahim yana daga cikin Waɗanda suka ce kullu ɗin nan kulliya ce. Amma ka mayar da shi ɗan izala, batir ɗina zai mutu, amma insha Allahu zan dawo.